Shi ma malam, muna da wani abu da yawa, wani korafi da za a ga kamar duniyar ilimi tana yi wa kukan ku malamai, cewar za ka ga kamar irin keɓancewa a ga mutane na yawan ambaton Allah da neman kusanci da Ubangiji da neman gafararsa. So kamar wannan tarbiyyar ba a samun ta daga janibin wasu daga cikin ku.
Ƙwarai da gaske.
Wani ɗin ko da sallar farilla ne aka kammala, za ka ga a madadin a ce ya fuskanci Allah ta hanyar matakan da aka nuna da sunna, za ga wasu daga cikin ga kuɗi kuna kira akan cewa a bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma za a ga tun daga nan ana barin sunna, kuma ba a ganin irin wannan tarbiyya ta keɓance kai domin samun kusanci da Ubangiji. Malama, san ko akwai abin da ka lura shi?
Allah ya saka da alkhairi. Wannan gaskiya matsala ce. Wannan matsalar ta shafi malamai duka. Malamai a zamanin da suna koyar da abu biyu ne, da ilimi tare da tarbiyya.
Na'am.
Ilimi tare da ladabi, ladabi da Allah, ladabi da manzon Allah, ladabi da dukkan halittu baki da kai, ladabi hatta da waɗanda ba musulmi ba. Ya za ka zauna da su? To yau ilimin sai ya zamana ya yi kusa. Da yawa ma ai ba a makaratun a gaban malamai.
Na'am. To.
Wani high Islamic ne zai yi senior Islamic studies.
Eh.
Zai ɗan yi, an ɗan koya masa, ya ciro aya daga nan, a ciro aya daga can, hadisai daga nan. Ba wai littafin aka ajiye daga bango zuwa bango ba.
Eh.
A manhaja ce, ya ɗan ciki nan, ya ɗan ciki nan haka, ya fito ya samu shahada.
Eh.
To shi kenan yana da ilimi, shi ma zai yi fatawa. Wannan ai babu, bai koyi tarbiyya.
Na'am.
Tarbiyya a gaban malamai ake zama.
Eh.
Ba na cewa a nan wai karatun da aka yi kan kujera, aka ɗora hannu kan tebur ba tarbiyya ba, haka nake nufi ba.
Mhm.
Akwai guraren da ake haɗa da tarbiyya ɗin, amma yawanci ba tarbiyya. Wannan karatun ana yi ne yawanci don a samu shahada, shi yasa tsoron Allah ya karanci ciki. A karatun da ake biyan school fees, ana biyan kuɗi.
Na'am. Eh.
Ai wannan shine bambancin karatunmu da waɗanda suka yi karatun zaure. Wanda a da za ka ga mutum tsakanin shi da Allah zai niki gari ya tafi wani gari, ya je ya zauna a gaban malami, ya wahala, ya wahala, ya wahala.
Eh.
Ya yi shekara da shekaru, ya littattafai da yawa sannan ya dawo. Wannan karatun ya fi albarka. Irin wannan mutane da za ka ga suna da tsoron Allah, har za su yi karatu su yi kuka, ko za su koma gefe su yi kuka.
Eh.
Yanzu gashi idanun mutane sun bushe malam. Zuciya ta ƙeƙashe malam. Wanda kukan nan ba kasawa ba ce, ba gazawa ba ne, Allah ya umarce mu da kuka. Wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin hadithin Abdullah bin Mas'ud ya ce idza qara'tum alqur'ana fabku fa in lam tabku fatabakau. Idan kuka yi karatu alqur'ani ku yi kuka, idan kukan bai zo muku ba ku jawo kukan, a yi takallufin kukan, sunna ne. Yanzu baka ganin malaman haramain ɗan nan, limaman haramain suna karatun Qur'ani sai ka ji kuka, ana zubar da kuka.
Wannan gaskiya ne.
To limaman mu na Najeriya ba sai illa masha Allah ai ta zuba karatun Alqur'ani. Eh, ido a bushe. Wala Allah ya sa mu cika baki da.
Amin, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, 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 amin.
A'a, shine wani abu da nake yake birge ni yanzu. Kaga malam, yanzu da muka samu shigo ka a cikin shiri, na san yanzu liman na ce ya kasa ido, shi kasa Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, idan duk wani da baka yi zato malam, idan shi na kan shiri na, saboda shirya da muhimmanci, ana sanya tarbiyya da natsuwa da kuma yin tambayoyi game da ƙalubale da ake ciki.
Allah.
To kuma gashi yanzu kun ga da yake malam ya zo daga wata jiha ce, sai ake jin wani karatu mai ma'ana wanda in ba taimako Allah sai ga in ka kawo wani kuma kusanci sai ga ba a fito da, amma za mata malaman Kaduna yau malam sai su samu albarka saboda sun ji bayanai wanda ka shajja a kusan duniyar ilimin gabaki ɗaya.